من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Da farko muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya baku ikon zuwa daga birnin Zazzau ƙarƙashin wannan cibiya taku ta Darus Sunna da ke cikin garin Zazzau, da kuma rakiyar tsohon kwamandanmu na farko na hukumar Hisba tun shekara ta 2000, shine Alhaji Ado Muhammad. Ɗan gwagwarmaya ne. Shari'a implementation da muka yi da shi da aka yi wannan gwagwarmayar har Allah ya kawo mu yanzu yau shekara 20 da kusan 5. Ga shi Allah ya kafa mana Hisba, ya kafa mana Shari'a Commission, ya kafa mana Zakka Commission, ya kafa mana Shura, ya kafa mana sauran ɓangarori kamar hukumar tace fina-finai da makamantansu. Da a lokacin aka kafa waɗannan cibiyoyi da kuma kwamiti na da'awa wanda aka shigar da shi ƙarƙashin Shari'a Commission. To alhamdulillahi, munan gode wa Allah da ya sa mu a cikin wannan aiki. Shi wannan aiki aiki ne na Allah, aiki ne na musulunci. Aikin da'awa babu aikin da ya kai shi lada. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na fita ɗau hadisai biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya ce addalu alal khairi ka fa'ili, wanda ya nuna wani alheri kamar shi yayi. So in ka shigo da wani musulunci, shi ya shigo da matansa da 'ya'yansa da zuriyarsa, aka yi haihuwa a musulunci, wani abin zai ci gaba da binka har zuwa ranar alkiyama. Kuma ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humur na. Allah ya shiri mutum ɗaya tak, da ba musulmi ba ne ya dawo musulmi, ko da mutum banza ne ya dawo mutumin kirki, wannan kaɗai ya fi maka a cika maka duniyan nan da arziki na jajayen raƙuma. To kaga wannan kaɗai ya isa ya zaburar da mutane a tashi a tafi aikin da'awa. Sannan annabawa 124,000 da Allah ya aiko, aikin da'awa suka zo yi. A cikinsu akwai manzanni 313, akwai ulil azmi minar rusuli, an faɗi 25 alkur'ani. Akwai ulil azmi minar rusuli, su ne annabi Nuhu da ya shekara 50,000 yana wa'azi. Allah ya kama sunansa alkur'ani sau 43. Sai annabi Ibrahim, sunansa ya zo sau 69 alkur'ani. Shi gaba ɗaya shi kaɗai ma ya ta wa'azin, ba ma wanda ya karɓa. Fa amana lahu Lut, sai annabi Lut, sai matarsa. Haka ya zagaye Sham, ya zagaye Iraki, ya zagaye Masar, har ya zo Saudiya ya kafa birnin Makka da aikin da'awa. Sai annabi Musa alayhi salatu wassalam, wanda Allah ya kama sunansa sau 136 alkur'ani, wanda shi dan gwagwarmaya ne dama, da shi da a sha gwagwarmaya da Fir'auna akan aikin da'awa. To haka nan sai annabi Isa alayhi salatu wassalam, wanda Allah ya jarabci al'umma da shi, wanda wasu ke ce dan Allah ne, wasu ce Allah uku ne, wasu ce arabin Allah ne. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. To sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine cikamakin annaba, shugaban manzanni, kuma ya ce masu wa'azi balligu anni walau ayatan, ku tashi ku yi wa'azi, ko aya ɗaya ka sani kai ta maimaita wa mutane ita. Balligu wannan ana kiransa takalif, anni tashrif, walau aya taisir, ma'ana ka yi ka isar da saƙona. Wannan annabi ya ɗora wa kowa nauyi alaihi salatu wassalam. Sai ce kuma walau aya, ko ɗan ƙanƙantarsa, wannan ya sauƙaƙa maka. Kuma ya ce anni, ni za ka wakilta. Wannan tashrif ne a ce kana wakilin annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ci gaba da kiran mutane zuwa ga musulunci ko kiran mutane zuwa ga ɗabi'u masu kyau. Saboda mun gode muku da kuka yi yunƙuri kuka zo wannan jiha tamu domin mu ci gaba da haɗuwa da ku, ana wa musulunci aiki, ana wa musulunci hidima, ana karantar da jama'a, ana wayar da kansu akan su koma ga Allah, su bauta masa shi kaɗai, su koma ga biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma abin naku ya zo daidai gaba gabar da muke ciki yanzu, shine wato nan da kuka gani ƙungiyoyi ne guda 105 da'awa forum wanda muka yi zama da su a African House domin ci gaba da wannan aiki. Duk wata ƙungiya da take wa'azi a Kano sai da aka zo da members 500, saboda an zabura, waɗannan abubuwan da suka faru sun zaburar da mutane. Kuma dama mun ta jin ciwon abubuwan da masu arziki da masu kuɗi da ɓangaren gwamnati ba sa shiga wannan aiki. Masu da wannan suna iya ƙoƙarinsu, wasu suna da matsalar mai, wasu matsalar mota, wasu matsalar kuɗi. Za a zo a musulunta, yadda za a riƙe mutanen, yadda za a ilmantar da su, yadda za a koyar da su, yadda za a koya musu karatun zamani, a koya musu na addini, a koya musu sana'a, A gina musu makaranta, a musu masallaci, a musu asibitinsu, a ba su taki, a ba su jari. Saboda waɗancan haka suke yi. Saboda haka mu kawai ka je ka yi wa'azi kuma ka bar mutum cikin wahala, ka masa wa'azi ka bar shi cikin jahilci. Wannan satin shuɗi wani bama guje ne, shekararsa kusan 100 a karɓa addinin Musulunci. Shuɗi tun zamanin Turawa suka mai da shi Kirista, amma yanzu Allah ya da shi Musulunci, da shi da mutanensa gaba ɗaya. An je an karɓo shi ranar Juma'an nan. Ga Malam Awal Geza, shine ɓangaren da'awa na hukumar Hizba na jihar Kano. Ga Dr. Mujahideen, Dr. Aminu Din Abubakar, wanda ɓangaren sa ake ta wannan aiki na da'awa. Saboda haka wannan aiki naku ya zo daidai lokacin da ake buƙata, kuma insha Allahu za mu saka ku a cikin list ɗin. Yanzu dan an shirya duk a zaman da aka yi da waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya, sun yarda matakin farko a fara yin seminar. A wajen seminar nan za a tantance cin ƙungiyoyin nan suwa suke da capacity ci gaba da aikin. Sannan kuma ƙungiyoyin an ce sun yawa, ya kamata a dinga haɗa wasu da wasu. Sannan ana cin karo kuma tsakanin wata ƙungiyar da wata ƙungiyar, har su kansu maguzan sun fara ganewa. Sai a ce Izala da'awa, ɗariƙa da'awa. Sun an je wajen wa'azin sai a zama a rauɗa su masu shiga musuluncin. Saboda haka sai wani ya ce musu, ai in ma kun shiga musulunci ɓangaren suwa ne, musuluncin ku bai ba. Suwa da yazo can kun shiga musulunci ɓangaren suwa ne, musuluncin ku bai ba. Ku kuna cikin musuluncin kuma kuna koran na waje. Saboda haka sai muka ce to abinda za a yi, a dinga haɗewa za a tafi wa'azin, a haɗe a.